Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanka da wannan lokaci, da fatan na same ka cikin ƙoshin lafiya. Ga nan dai na dawo yanzu kam na murmure na wartsake, ina ganin komai da ido biyu bayan ɗan rashin lafiya da na yi fama da shi a daidai wannan lokaci. Jiya mun buga ta a birnin Barcelona a filin wasa na Camp Nou, an yi ta ta ƙare. Yau kuma a birnin Paris ta ƙasar Faransa ake yin ta da kuma birnin Madrid. Dan fa an kunto aiki, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta kunto aiki bayan bayanai sun tabbata cewar ta sanya ɗan wasa Kylian Mbappe a kasuwa. Kylian Mbappe babu shi a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da suka dangana ƙasar Japan domin yin atisaye da kuma shirin tunkarin sabuwar kakan wasa. Akan abin da za mu fi mayar da hankali kenan a yau a daidai wannan lokaci, tunda bayanin da muka bayar Real Madrid suke bukatan ji kenan, dan ƙungiyar ta PSG ta sanya Kylian Mbappe a kasuwa shine abin da suke son ji, saboda sun kwana biyu suna matuƙar bukatan wannan dan wasa ya dangana birnin Madrid ya murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kamar da bayanai suka tabbatar. Gashi PSG ta yanke hukunci, abin yana bani dariya dan akwai ɗiban yan kallo a wannan al'amari, na ga maka. Billahi lazi akwai ɗiban yan kallo akan wannan al'amari na Kylian Mbappe. Dan wasan yana so nuna wa duniya cewa shi fa shine. PSG tana so ta nuna wa duniya cewa Kylian Mbappe ba kowa ba ne, sai abin da ta yanke shi za a yi. Za mu dubi wannan al'amari ga baki ɗayan da ke za mu ɗauki bayanai ɗaya bayan ɗaya da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci dangane da wannan ɗan wasa. Tunda kamar yadda na faɗa, babu shi a cikin tawagar ƙungiyar ta PSG da suka dangana ƙasar Japan don shirin tunkarin sabuwar kakan wasa, saboda ɗan wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar, hukunci da PSG ta yanke shine ta ba shi dama ne dama zuwa ranar 15 ga watan Yuli ya yanke hukunci dangane da makomarsa, har aka ƙara masa zuwa 21, yau Juma'a kenan, ga watan Yuli na cewar Kylian Mbappe dama a gare shi ne ya sabunta wannan kontragi ko kuma ya furta musu cewar yana son barin wannan ƙungiya. Su sun ɗauka a ransu cewar wannan shiru da yi ya riga ya tabbatar musu da cewa baya son kasancewa a ƙungiyar kuma ba zai sabunta wannan kontragi ba. Shi yasa su suka yanke hukuncin cewar sun sanya shi a kasuwa kuma suka cire shi a cikin tawagar 'yan wasa da za su dangana ƙasar Japan domin tunkarin sabuwar kakan wasa. Bayanan su nuna cewar Kylian Mbappe PSG tana tunanin cewar yana da yarjejeniya ne tsakaninsa da Real Madrid, shi yasa duk yake ta wannan kwan gaba kwan baya dangane da makomarsa da cewar ba zai bar ƙungiyar ba, yana nan kuma a ƙarshen kakar wasa mai zuwa zai bar ƙungiyar a kyauta ya dangana Real Madrid. Kuma wasu bayanai sun nuna cewa cire wannan dan wasa da aka yi a cikin tawagar ƙungiyar ta PSG da za su dangana wato yankin ƙasar Japan, sako ne ake tura wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid cewar fa gashi nan a kasuwa, idan kuna so ku zo ku biya kuɗi ku saya. Kawai shine abin da ƙungiyar ta PSG saƙon da take isarwa Real Madrid kenan a daidai wannan lokaci dangane da Kylian Mbappe. Akwai ɗiban 'yan kallo fa na ga maka a cikin wannan al'amari. Real Madrid kuma bisa ga dukkan alamu, na kwana biyu na wannan bayanin, ta riga ta hau kujerar naki, bata ma gwada ma ta san me ake yi ma a birnin Paris ta ƙasar Faransa ba. Ita dai damuwar ta kawai 2024 ya zo Kylian Mbappe ya karkare contractin sa PSG ya tattare nasa ya dangana birnin Madrid. Kuma bayani shine Real Madrid, na kwana biyu na faɗa, fansa take so ta ɗauka dangane da abin da aka mata a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. Za ta gwada cewa ta koyi hankali. Kuma idan ka tsaya ka duba abin gabaki ɗaya, kuɗin da PSG za su buƙata halin yanzu dole ne zai haura euro miliyan 100. Za a kai ga matakin wani euro miliyan 150 ko euro miliyan 200. To waye ne zai biya wannan kuɗin a wannan kasuwan? Mu dubi jerin ƙungiyoyin manya-manya, mu fara daga ƙasar Ingila. Manchester City za ka iya cewa tana da kuɗin, amma a wani gurbi za ta saka shi a cikin tawagar nata? Dan tuni ma mai horaswa Pep Guardiola ya bayyana cewa ba shi da sha'awar Kylian Mbappe a cikin tawagarsa saboda yana da 'yan wasa da yawa a cikin wannan gurbi. Amma yana ganin idan har Manchester City za ta iya yunkuri na ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa, tabbas tana da kuɗin alalitar ta. Amma ɗauko shi shine kuma ba a taɓa alakanta ɗan wasan da sauya sheka zuwa wannan ƙungiya ta Manchester City ba. Bayanan kawai da muke karɓa kwanakin baya bayan nan sun fi alakanta ɗan wasan ma da Manchester United idan har Sheikh Jassim ya ce fani ƙungiyar. Sheikh Jassim har yanzu bisa ga dukkan alamu babu wani bayani da yake nuna cewa zai mallaki Manchester United. Kazalika Arsenal, duk da Kylian Mbappe yana da sha'awar dangana wa ƙungiyar, Arsenal ba ta da kuɗi a asusunta da za ta iya biyan albashin Kylian Mbappe, shine matsala. Dan ka san 'yan wasan nan fa kuɗin da suke karɓa, idan yanzu ɗan wasa yana karɓan 100,000 ne yanzu, in zai sauya sheka yana tunanin ta kai 150,000 ko 200,000, amma ba ya koma baya ba. To Kylian Mbappe yanzu euro miliyan 2 yake karɓa a ƙarshen kowane mako. Duk ƙungiyar da za shi sai ta bashi akalla wannan euro miliyan 200, euro miliyan 2 kai, ko ta ƙara masa ya kai euro miliyan 2.5.
Dole ne wannan haka tsarin yake, ba zai rage albashinsa ba, yanzu yake fara ƙwallo, yanzu ne lokacinsa. Don haka dole kuɗin tashi zai dinga kafin idan har ya zo ƙarshen kuma lokacin murzalidansa sai kuɗin ya dinga raguwa. To Arsenal ba ta da wannan kuɗi. Chelsea kan ma ba a labarin ta, so ma take ta cefanar da 'yan wasa ta kawo wato gurbi dan da za ta samu damar da za ta cefano sabbin 'yan wasa. Ba ta da wannan dama. Liverpool ba kuɗi, ita ma sai ta cefanar kafin ta siyo. Shine bayanin. Tottenham ba ta ita. Barcelona a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kan ma kamar da muka bayani jiya, bashin da yake kansu ma kaɗai ya ishe su, ba za su iya wannan al'amari ba. To Bayern Munich fa, Bayern Munich ma tana buƙatar cefano sabon ɗan wasa, amma ita ma ba na tunanin tana da kuɗi a lalitar da za ta iya biyan albashin Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci. Borussia Dortmund ma ba a ta ita. To sai wace ƙungiya ce? Al Nassr ko kuma Al Ahly ko Al Hilal ko Al Ittifaq su ne za su zo su ɗauki Kylian Mbappe? Ba zai yadda je can ba yanzu, dan yana ganin yanzu ne ludayinsa yake ƙoƙarin hawa kan daho, dan yanzu ya fara taka lida, yanzu ne yake ganin shi ma yana ganin da wani ɗan shekara ɗaya biyu zai lashe kyautar Ballon d'Or, nan ne zai tabbatar da cewa duniya cewa fa ya iso kan ganiyarsa, yanzu ya fara murza lida. To ka ji bayanin yadda yake. Real Madrid kuma tana yi kamar ma bata san ma me ma ake a birnin Paris ta ƙasar Faransa ba dangane da wannan dan wasa, don ko a jikinta bata ma damu ba dangane da al'amarin da yake faruwa. Kuma abin da ya bani mamaki shine a safiyar Juma'ar nan fa muka samu bayanin cewar sarkin yankin ƙasar Qatar ya amince PSG ta yi tayin kontragin shekara 10 Kylian Mbappe, wanda zai dinga samun wanda zai samu euro biliyan 1 a wannan shekaru 10 da zai samu wannan kontragi a ƙungiyar ta PSG, wanda hakan zai tabbatar da cewa a kowane shekara Kylian Mbappe zai samu sama da euro miliyan 100 kenan. Amma dan wasan ya gwada kawai shi bai damu ba, damuwarsa shine karkare wannan kontragi da yake kai, ya bar PSG a ƙarshen kakar wasa bai kamawa, daga nan kuma ya dangana birnin Madrid ya murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan sun nuna cewa Kylian Mbappe, ƙungiyar ta PSG tana ji cewar dan wasan ya ci amananta, wanda hakan ya sanya har yanzu bai sabunta wannan kontragi ba, kuma tana ganin cewar ya amince da tayin kontragi da Real Madrid ta masa, duk da cewar ƙungiyar tana ganin dan wasan ba zai bar ƙungiyar a kyauta ba a daidai wannan lokaci ya dangana wata ƙungiya. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ba za ta gajiya ba, kuma ba za ta bari wani dan wasa guda ɗaya saka gefen ta guda ɗaya shanye ba. Shi yasa dole ne ta fitar da shi kuma ta cefanar da shi a wannan kasuwa dan ganin ba ta samu naƙasu ba dangane da musamman kuɗaɗen shiga da kuma yanayin albashin 'yan wasa da za ta biya, da kuma giɓin da take tsoro wannan ɗan wasa zai buɗe mata a cikin tawaganta da aljihunta dangane da yadda abubuwa suke tafiya a cikin wannan ƙungiya ta ƙungiyar ta wato PSG kenan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi yasa nake maka an kunto kura a birnin Paris ta ƙasar Faransa, tashin hankali kawai ake yi yanzu. Babu Mbappe a tawagan ƙungiyar ta wato PSG da ta dangana yankin ƙasar wato Japan don yin wasannin tunkarin sabuwar kakan wasa. Kuma an bayyana cewar PSG ba za fa ta taɓa sa alewa Mbappe ya taka mata leda ba idan har bai yanke hukuncin amincewa da wannan kontragi na cewar ya ƙara kontragin shekara guda ya ci gaba da kasancewa a PSG. Wala Allah kasuwar 'yan wasa mai zuwa sai alƙawari ga kuɗin da za a cefanar da shi idan kasuwa ta zo a cefanar wa duk ƙungiyar da take buƙata. Har yanzu dai ba mu ji wani farashi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta sanya akan Kylian Mbappe ba, amma na san nan ba da jimawa ba za mu karɓi bayanai dangane da wannan farashi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta sanya dangane da wannan ɗan wasa, tun daga shi ta sa shi a kasuwa. Kuma ba gaskiya bana tunanin ƙalla PSG za ta buƙaci kamar wani euro miliyan 150 ko euro miliyan 200 kafin ta cefanar da wannan ɗan wasa gaskiya. Dan ɗan wasa ne mai matuƙar daraja, Luden sai yana kan daho ko shakka babu idan ana maganar ɗan ƙwallo wanda yake cin zamaninsa a halin yanzu, Kylian Mbappe ne. Zai iya ɗaukan ƙwallo ya gudu ya yanki mutum ɗaya biyu uku ya zira ƙwallo a raga. To waye ne zai iya maka wannan ke da wannan kafafun yake da wannan saurin yanzu a duniyar ƙwallo? Ko Erling Braut Haaland sai dai kawai ya zira maka ƙwallayen, amma ba zai iya maka irin yanke-yanke da Kylian Mbappe yake ba da kuma irin guje-guje da yake da mutane. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari na Kylian Mbappe zai kasance, amma abin ya mugun yi min daɗi saboda mai mu irin abin da muke so kenan a kasuwar 'yan wasa dama. Mu 'yan jarida ba a nan muke samu muke ɗan tattara 'yan kuɗaɗen mu. Eh, yanzu za mu je mu ɗan binciken mu, mu duba nan, mu duba can, mu duba nan, mu duba can, sai mu kawo maka bayani da kake son ji. Sai kuma dama ka ga mu kawo maka bayani, in muka kawo maka sai ka zo kalla, sai mu 'yan tattara 'yan sallan mu sai mu ƙara gaba.
Abin yana burge mu, Kylian Mbappe, mu je zuwa. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari na Kylian Mbappe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da kuma Real Madrid, wanda ake tsammanin ita ce ƙungiyar da za ta iya ɗaukan wannan ɗan wasa a ƙarshe, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar. Za mu jira mu gani. Kafin mu adabo da ƙungiyar ta PSG, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar Luis Campos, daraktan wasannin ƙungiyar, ya shiga tattaunawa da jami'in Rasmus Højlund, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Bayanan sun nuna cewa Rasmus Højlund dan wasa ne wanda tuni ƙwallon yarjejeniya kamar yadda ka sani da Manchester United na kontragi da kuma kuɗaɗe da zai samu na albashi a ƙungiyar ta wato Manchester United, amma har yanzu babu ta yi daga ƙungiyar, wanda ana ganin Manchester United din watakila nan ba da jima ba za ta shigar da ta yi don ta ɗauki ɗan wasa Rasmus Højlund. Bayanai sun nuna cewar kazalika ƙungiyar a shirye take ta Manchester United don ganin ta yi tayi na wato baki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina dangane da ɗan wasa Sofian Amrabat, wanda shi ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ahly ta shiga cikin jerin kungiyoyi da ke zawarcinsa, kuma ana ganin ta kawo tayin kusan euro miliyan 15. Amma ɗan wasan a halin yanzu hankalinsa ya fi karkata ne ga ci gaba da kasancewa a Fiorentina ko kuma ya dangana gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, shine damuwarsa. Wanda kamar yadda muka sani, a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu Barcelona ta kawo kura, amma haƙar ta bai cimma ruwa ba dangane da ɗan wasa Sofian Amrabat, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari na Sofian Amrabat zai karkare a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina, wanda Manchester United take ci gaba da zaurcinsa a daidai wannan gabar. Kazalika a Manchester United din an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr jerin kungiyoyi ne guda biyu wanda suka kawo zawarci wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din dangane da ɗan wasa Eric Bailly. An bayyana cewa Eric Bailly zai bar Manchester United a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, amma sai dai ba a san ƙungiyar da zai dangana ba. Za mu jira mu ga yadda al'amari dangane da Eric Bailly, dan wasan baya na Manchester United din, abubuwa za su kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Mu tsallake Manchester United ba tare da ɓata lokaci ba, amma mu kasance tare da Al Nassr, wanda tuni aka bayyana cewa Sadio Mane ya kulle yarjejeniyar kontragi tare da ƙungiyar ta Al Nassr. Bayanan sun nuna cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern tana son fitar da ɗan wasa Sadio Mane daga cikin ƙungiyar. Mane baya son barin ƙungiyar, amma haka aka tilasta masa ya karɓi kontragi da ƙungiyar ta Al Nassr ta kawo. To ya zai babu yanda ya idan da har ba sa son ka kai haƙuri mana ka tafi. Kuma ka fito daga yankin ƙasar Afirka, duk da cewar dan wasa irin Mane wanda yake da nagarta ba zai so a ce ƙarshen sa ya zo a nahiyar Turai da wuri haka ba, saboda yanzu ne ya tsallaka shekara 30, ana ga shekarar 32 ne, yanzu ne yake tunanin akwai dan sauran abin da zai iya bayarwa a nahiyar Turai kafin ya tsallake ya dangana kowace gasa ce ma zai dangana a can yankin wato nahiyar Turai, a wato yankin ƙasar Saudi Arabia kenan, in ka dubi bayanin yadda yake. Amma ga shi dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Al Nassr ta shigo, kuma idan har ya dangana wurin zai kwashi 'yan miliyoyinsa. Idan ka dubi lissafin bai fi ma ya ci gaba da taimakon mutane a yankin sa ta wato ƙasar Senegal ba, dan dama shi kam abin da ya sa a gaba kenan, yana taimakon mutane sosai a ƙasar Senegal, wanda ina ga wannan wani ci gaba ne a gare su ma idan har ya amince da wannan tayi ya koma ƙungiyar ta Al Nassr. Ya riga ya gama ƙwallonsa a nahiyar Turai, ya taka rawar gani a gasar ajin Premier, ya lashe gasar cin kofin zakaru da ƙananan kofuna a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Me rage? Ya je kawai ya kwashi 'yan kuɗaɗensa ya je gida ya bacci, shikenan magana ya riga da ya kare. Za mu jira mu ga al'amarin Sadio Mane a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich. Kuma tuni ƙungiyar ta Bayern Munich ta tabbatar da cewar sabon dan wasan ta na baya Kim Min-jae, wanda aka gabatar da shi a gaban manema labarai tare da magoya bayan ƙungiyar ta Bayern, dan wasan zai sanya riga mai lamba 3, kamar yadda bayanai daga ƙungiyar ta Bayern Munich suka tabbatar. Kim Min-jae, kamar yadda ka sani, ya dangana Bayern Munich, ya sanya hannu akan kontragi shekaru 5, inda ƙungiyar ta biya kuɗin fansa da ke kontragin sa euro miliyan 45, kuma ya zama mallakinta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika idan muka tsallake Bayern Munich makarkare ta a Barcelona, duk da tashin hankali da yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, ban san me yake faruwa a ƙasar Spaniya ba. Madrid ne dai kawai za su iya cewa babu wani tashin hankali a cikin ƙwaryar ƙungiyar, amma a waje su ma na yi da su, dan gashi PSG ta riga ta shiga yaƙi da ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. To a Barcelona, bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sun tabbatar da cewa ƙungiyar za ta iya cefano Joao Felix a matsayin aro, za kuma ta iya ɗaukan Bernardo Silva. Amma matsalar shine dole sai ɗan wasa Rafinha a ƙungiyar ta Barcelona da kuma Ferran Torres sun ba da wuri, dole sai an cefanar da su. To in ka zauna kai shiru ka tambayi kanka a Barcelona, shin waye ne zai biya kuɗi ya sayi Ferran Torres yanzu? Waye zai biya kuɗi kuma ya saya ɗan wasa Rafinha? Duk da cewar mun ga Manchester City tana da sha'awar biyan kusan fan miliyan 35 zuwa 40 dangane da Rafinha ta ɗauke shi, idan har ta cefanar da Riyad Mahrez wanda yana dab da barin ƙungiyar.
To za mu jira mu gani, wataƙila idan har ƙungiyar ta Manchester City ta ɗauki Rafinha, za ta iya ƙara buɗe ƙofa dangane da Ferran Torres ɗin, kuma musanya za ta kasance ba a ƙungiyar ta Barcelona. Sai dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance, shin Bernardo Silva da ɗan wasa Joao Felix za su je ƙungiyar ta Barcelona ko kuwa? Tuni dai bayanai suka tabbatar da cewa Joao Felix ɗin jami'insa kuma wato ɗan uwansa yayansa zai shiga tattaunawa da Barcelona a gobe Asabar, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da makomar ɗan wasan. Kamar yadda ka sani dai, tuni Joao Felix ya bayyana aniyarsa karar a fili na ganin ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, duba da cewar kamar yadda yake ita ne ƙungiyar da yake mafarkin murza lida. Atletico Madrid ta buɗe ƙofa ta ce masa ya fita ya bar ƙungiyar saboda bata ji daɗin kalaman da yi dangane da ƙungiyar ta Barcelona ba, duba da cewar abokiyar hamayyar ta ne a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bayanai sun tabbatar da cewar Manchester City a shirye take na ganin ta sa Halewa Bernardo Silva ya bar ƙungiyar, amma fa sai idan har an yi tayin euro miliyan 100 kafin ta ce banar da wannan dan wasa. Ba ta son ya bar ƙungiyar ne. Ai Pep Guardiola ya san waye Bernardo Silva, shi yasa bai so ya bar ƙungiyar. Kuma bayanai sun nuna cewa idan har Bernardo ya fita, to dan wasa Nicolo Barella na Inter Milan ƙungiyar ta Manchester City za ta je ta ci wanda farashinsa bai fi euro miliyan 40 ba. Kaga dabara. Manchester City an bayyana cewa a cefanar da 'yan wasanta na karamar ƙungiya, academy a turanci, ta samu kuɗi sama da fam miliyan 100 akan jerin 'yan wasa da take cefanarwa. Babu gaskiya a lamarin su. Larabawan nan karɓi da su, ai gashi Mbappe ya tashi hankalin su yanzu. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance dangane da Manchester City mallakin Sheikh Mansur da kuma PSG mallakin Nasir Al-Khelaifi a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa a ko'ina kake a faɗin duniya, musamman dangane da wannan al'amari na Kylian Mbappe. A daidai wannan lokaci muna godiya da gudunmawar ka 100%, sai an jima.